Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na biyu. Daga ƙofar ɗakin Maman Boy, mama na jin kururuwa da muryarta tare da magana, wai suna faɗin ku riƙe ta mana, amma ina, kururuwa take yi kamar tsohon mahaukaciya. Kamar an samu magana ɗisan magani a jikina, sai gani na ni na miƙe tsaye kan ƙafafuwana. Ko mutuwa ne na dawo na san muryar Sahura matar Salisu. Ba so ɗaya ba so biyu ba, ta sha zuwa ta yi min kashedi kan mijinta. Ramu tana ƙoƙarin riƙe ni na fuske jikina na fice, ina ratsa mutanen gidanmu da suka yi dafifi a ƙofar ɗakin amma. Ba wuta, amma akwai hasken farin wata ya haske tsukakken tsakar gidan namu, tarwai ana ganin komai. A gabanta na tsaya ana riƙe da ita, ihu take tana kuka tare da kururuwa ina nake sai ta kashe ni. Ba zato ba tsammani ta ji muryata a saman kanta ina faɗin gani, gani Sahura. Na faɗa cikin wani irin yanayi a muryata. Gaba ɗaya sai kallo ya dawo kaina, har da Ramatu da ta biyo bayana. Adda Fati a ruɗe ta riƙo ni tana faɗin ke Hasiya lafiyar ki kuwa? Amma daga cikin ɗaki tunda labarin ya shigo gidan ta ji zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe ta. Amma kiran sunana da Fati dai sai ya tafi da kaso mafi girma na cikin sauran kuzaranta. Sai gashi ta kife saman katifar da take zaune tana makirkitar sanyi. Adda Fati na ƙoƙarin janye na Sahura ta ƙyalla ido ta gani, ta yi kukan kura ta ƙwace riƙon da ƙannanta mata suka yi mata. Ta nufe ni gadan-gadan tana zuwa ta shaƙe min wuya. Shaƙar da ina ƙaƙari, da gaske take yi halaka ni za ta yi kuma daman ta ɗauki alwashi. Idanunta jajar, kanta ba ko ɗan kwali, gashin kanta ya miƙe tsaye kamar mahaukaciya sabon kamu. Cikin kuka ta jijjiga ni tana faɗin, dama sai da nace kada ya aure ki, ga mata nan kala-kala dole sai ke. Ina zaman zamana da mijina zaki kashe min shi. Na rantsi da Ubangiji na in mijina ya mutu sai na yi ajalin ki Hasiya. Ni zan kashe ki da hannuna. Cikin ido na kalle ta kafin na ce, ni ma zan so haka. Zan so ki kashe ni kamar yadda kika ce. Na faɗa cikin muryata mai cike da yaƙinin ni ma mutuwa ce ta dace da ni. Ƙara maƙurin dai tana ikirarin sai ta kashe ni. Na ji hannaye da yawa suna ƙoƙarin ɓamɓare hannayenta daga saman wuyana da kuma masu janye ni daga gare ta. Amma ni na kasa wani yunƙuri na ƙwatar kaina. Na riga na gama sadaukarwa, rayuwata ba ta da amfani in dai zan riƙa zamewa duk wani mai sona tashin hankali da bakin ciki. Gwara na mutu kowa ma ya huta. Da kyar mutanen da ke zagaye da mu suka samu nasarar raba hannayen Sahura da wuyana, amma kafin su samu nasarar raba hannayen nata da wuyana na jigata. Domin shaƙa ce ta yi min da niyyar da ke zuciyarta da kuma kalaman bakinta na sai ta kashe ni. Ko bayan an samu ta sake ni, ƙarin ƙoƙarinta kuma ta samu ta sake riƙe wuyana. Da gaske take yi sai ta kashe ni. Ni ko gaɓɓaina sun yi sanyi da bana iya ma wani motsi. Adda Fati ce da Ramu take faman jana, amma na kasa ƙoƙarin tallafa musu wajen kare kaina. Kafin ka ce me, gidan ya cika da da mutanen unguwa, har da maza magidanta da samari. Ana ta faman mai da zancen abin da ke faruwa. Ko ba mai da ba, irin zage-zagen da mugun alƙaba'in da Sahura ke jifa na da shi kaɗai ya isa mutane su gane abin da yake faruwa. Sahura ta haukace, ko na ce ta fita daga hayyacinta. Ihu take tare da kwakwazo tana faɗin duk maganar da ta zo daga bakinta a kaina mara kyau da mugun fata. An yi an yi a fitar da ita daga gidan amma abin ya ci tara. Ƙannenta ba za su iya ba, sai da suka kira wasu daga can gidan. Ba jimawa sai ga su, ciki har da 'yan uwan Salisu. Wata mata kamar yayan mahaifiyar Sahuran ce, sai da ta tsinke Sahura da kyawawan maruka har guda biyu, sannan ta dawo cikin hayyacinta, ta koma ta zube a ƙasa tana sakin wani irin gunjin kuka mai fitowa daga ƙarƙashin zuciya. Buɗe bakin mata cikin faɗa ta ce, ashe baki da hankali ban sani ba Sahura. Mijinki na asibiti rai ko mutuwa, amma ke kina nan kina hauka da shirme? In yau Salisu ya mutu babu wacce ta yi asara sai ke. Kin zama bazawara, sannan ƴaƴanki sun zama marayu. Kalaman da suka sanya yawa da kowa jiki, ciki har da ni da nake tsaye cikin halin tsaka mai wuya. Jikin Sahura sai ya sanyi, ta kuma tana kuka ƙasa-ƙasa. Umarni ta ba sauran aka kamo Sahura daga zaune, ta miƙe tana sharɓe kuka. Cikin kaushin murya ta ce, mu je gida Sahura. Addu'a mijinki yake buƙata ba wannan hayaniyar ba. Kina maganar zaki kashe ta, in kika faɗa gaban ƴan amin fa, kika kashe tan fa. Ke ma kina da labarin kashe ki za a yi? Sai Sahura ta kasa magana sai kuka. Wata kanwa ga Salisu tana matsayin diyar kanwar mahaifiyarsa ne, Zaliha, ta tafi baki tana faɗin, to ba gwara ta kashe mugun iri ba. Banda abin namiji mai Salisu ya gani a jikin wannan abar da ya kasa sukuni sai ya aure ta. Ta faɗa tana nuna ni sama da ƙasa kafin ta ci gaba da faɗin. Bayan da ƴan uwa ba su da Salisu kan yaƙur da yarinyar nan ba, amma ya ƙi. Yarinyar da aka ce ko iyayenta kan dole suke zaune da ita, tun haihuwar ta bala'i ke faɗa ma ahalinta. Ta yi aurenta na farko ta tsiyace mijin da ahalinsa gaba ɗaya. Amma ka san da wannan abin ka ce kai ma sai ka aura. Haba, haba, ai wallahi ba haka nan ba ne wannan al'amarin da wata a ƙasa.
Karf wata ta ce, ila farar fata take ruɗar su ko lange-langen jikin nata. Amma ni ban ga abin sha'awa a tare da wannan abin ba, sai jaraba tsiya da bala'i. Sai kuma da suka faɗan na ƙara bin kaina da kallo, duk maganganun da suka faɗa gaskiya suka faɗa. Bayan da kyau na a zo a gani sai farar fata. Amma ko nan na mata ba ni da shi, siririya ce ni sosai kamar a hure na faɗi. Sun yi ta faɗan maganganu marasa daɗi, sa da Fati da matan gidan mu ke ba su haƙuri. Shuɗewa awa ɗaya sannan bataliyar su taɓa gidanmu, sai gidan ya yi tsit, sai dai tashin ƴan ƙananan maganganu. Ni dai juyawa ne, ƙafa tana taku ɗaya bayan ɗaya cikin sanyi da wani irin yanke ƙauna zuwa ɗakin Amma. Duk girman tashin hankalin da zan shiga, Amma ce mace ta farko da kan faɗo min a raina a irin wannan yanayi. Ina shiga ɗakin duhu ne ya fara mamaye ganina. Ana cikin wannan halin waye zai tuna da kunne ya karamar fitilar mai caji da Adda Fati ce mata siya mana. Sakamakon ɗakin namu falle ɗaya ne ƙarami, ya saka na shiga. Ko da duhun ɗakin na san mazaunin katifa Amma, can na nufa kai tsaye gabana na faɗuwa. Sai dai na ji gwiwoyina sun yi sanyi ne, sanda na isa gefen katifan na ji tashin nishin Amma da kuma rawar sanyi mai haɗuwa da sautin ƙarar buguwa haƙora. Cikin dabircewa na fara lalubanta da hannayena, lokaci ɗaya ina faɗin "Amma, Amma." Jimriya ta ya saka ta ɗago daga kifewar da ta yi a tsakanin wuyanta zuwa cikinta. Da sauri ita ma ta fara miƙo min hannunta guda ɗaya, tana so ta taɓa ni. Cikin ikon Allah na ji hannunta a cikin nawa. Sai na ƙara firgita jin ɗumin hannunta rau. Har ya gauraye da sanyin nawa hannun. Bakina da jikina na rawa, da tunan na manta da halin da nake ciki na fara faɗin, "Amma, jikin ne ya tashi? Tashi mu je asibiti, jikinki ya ɗau zafi." Nake faɗa cikin fita hayyaci. Na miƙe kenan da ƙarfin gwiwata. Amma ta yunƙura ta miƙe zaune, lokaci ɗaya tana riƙo hannuna. Sai da na ɗaga ta, na jiyo ina kallon ta cikin duhun ɗakin. Muryarta a shaƙe ta ce, "Dawo ki zauna, Asiya." Musu ba halina ba ne, balle musu da Amma, sai na dawo gefenta na zauna, amma ban saki hannunta ba. Zafin jikin da na shiga jikina ta dalilin hannayen da ke cikin nawa. Sai da ta jagoran numfashi sannan ta kira sunana cikin karayar sauti. Na amsa mata da sauri cikin fargabar jin yadda take sauke numfashi. Ina tsoron tashin hankali, amma na fi tsoron tashin hankalin tashin ciwon Amma da bi da magani. Ta yi ta wahala. Ko mun je asibiti sai dai su bata allurai da ruwa shikenan ya lafa mu dawo gida. Amma ni kaɗai na san a irin yanayin da Amma take kwana tana tashi in ciwon ya tashi. Shi ya saka nake a firgice, ko tari mai ƙarfi na ji ta yi sai hankali na ya tashi matuƙa. Cikin tattausan lafazi ta fara faɗin, "Ki haƙuri da ƙaddarar ki Hasiya, wata rana za ki ji daɗi insha Allahu." Kallonta nake yi ina lalaban fuskar ta cikin duhun ɗakin. Tunani ya tafi nesa da maganarta, ina tunanin yaushe ne ranar jin daɗin. Sai na ji maganar Amma daga sama tana faɗin, "Kada ki sake ki saka tunanin da mutane suke yi a kanki. Kada ki kuskure ki yarda da su, ƙarya suke yi. Abin da suke alakanta ki da shi jahilci ne, ba farar ƙafa a addinin mu. Kamban baka kaɗai annabin rahama ya sanar da mu. Ko mai ta babu shi a addinin mu. Saboda haka kada ki damu da duk abin da yake faruwa. Allah ne ya saukan mu Abubakar duka ƙaddarorinsa, sannan shi ya ƙara ɗauro misalansa nashi jarabawa. Ba ke bace Asiya. Ke baki isa ki zama silar ƙaddara ko jarabawa bayan Allah ba. Ba ke bace, baki da wannan hurumin. Komai da ke faruwa da sanin Allah kuma ikon shi ne." Ta ƙara shi faɗa tana faman jan numfashi. Lokaci ɗaya jikinta na ƙara makyarkyata. Na ruɗe hankali na ya ƙara tashi, sai kawai na fashe da kuka ina faɗin, "Amma jikinki na rawa, gashi zazzaɓi ya rufe ki, ki bari mu je asibiti." Ko da bana ganin ta na san murmushin nan nata na ƙarfin hali ta yi min, kafin ta saki hannayena ta koma ta kwanta tana faɗin, "Babu wani abu Hasiya. Duba min da ya Panadol na sha, zazzaɓin zai sauka." Kafin ta gama magana ma na bazama bangon yamma na ɗakin saboda tsaba yadda na san kowace kusurwa na ɗakin. Yasa ko cikin duhu na san inda muhallin komai yake. Wata jaka ce tawa a rataye, nan nake saka tarkacen magungunan Amma in ciwon da ya tashi kafin mu tafi asibiti. A cikin duhun na ɗauko maganin. Amma ganin bana gani ya saka na lalubo fitilan na kunna, haske ya gauraye ɗakin. Da ita na samu na haska na ɗebo ma Amma ruwa cikin wani ƙaramin kofi, na kuma ɓallo mata Panadol guda biyu. Na tada ita na kuma bata ta sha, sannan ta koma ta kwanta tana faɗin, "Na gode Hasiya, Allah ya miki albarka ya warware miki ƙaddarorin da suka zagaye rayuwarki." A cikin zuciyata na amsa da amin. Ganin ta koma ta kwanta tana soke numfashi, ya saka na miƙe a kasalance, na ƙarasa wajen ma'ajiyar kayan sawanmu, na ɗauko mata zani a cikin zannuwanta, na rufa mata daga ƙafafuwanta zuwa ƙugunta. Sannan ni kuma na koma gefenta na jingina da bango, ina faman kokuwa da numfashi na. Amma kuka ko hawaye gaba ɗaya sun kafe a idanuwana. Kirjina nake ji yana wani irin suya, ga haƙarƙari na duk ya riƙe, na san kuma ulcer ce, amma ba ni da kuzarin miƙewa domin na taimaki kaina. A halin da nake ciki bana buƙatar komai ma, duniya komai ya fice min a raina. Ina jin tashin hayaniyarsa a tsakar gida, ana ta uban mai da zance da hayaniya.
Kafin ɗaya bayan ɗaya su fara shigowa ɗakin Amma. Adda Fati da Ramu tana tambaya ko jikin Amma ne ya tashi? Da kai kawai na iya amsa musu, na kasa magana, sai bin mutane da kallo. Abin mamaki duk sun ƙi tafiya, har da 'yan gidan su babanmu. Su da ba sa ƙaunar su raɓe mu. Ɗaurin auren ma Alhaji Tanko da ya kasance shaƙiƙin mahaifina guda ɗaya da ya rage mana. Da Adda Fati ta je har gida ta faɗa masa maganar Salisu lokacin da ya ce zai turo. Amma buɗe bakinsa sai cewa yi, "Ai kawai Fati ku samu limamin unguwarku ya amshi magana har ɗaurin auren ma. Wahala ce sai an zo hannan ɗin." Ba nisa fa, ina samari ina dirimi, can gidansa yake, amma a bayyane yake kowa baya son raɓa min saboda ni Hasiya. Ko su Gambo da suka ƙi tafiya saboda jin ƙwaƙwaf ne da samun labarin da za a koma ana bada labaransa. Duk mai da zancen da Ramatu da Adda Fati suke a kunne na, amma na kasa wani motsi. Sai da na ji Ramatu na waya bayan ta gama, na ƙura mata ido ina neman ƙarin bayani. Sai dai kafin ta kai ga muskutawa ta fara faɗin, "Musbahu ne." Gabana sai da ya faɗi, na rintsa idanuwa na ina jin kaina na wani gif gif. Jira kawai nake na jira mata ta ce Salisu ya rasu. Amma sai ajiyar zuciya ta ƙwace min, sannan na jira mata tana faɗin, "Ya ce likitoci sun ce karaya ne guda biyu ya samu. Kafa da cinyarsa ta dama. Sai kuma 'yan raunuka, amma ya tabbatar min da sauƙi." Ban san ajiyar zuciya ta ƙwace min ba sai na ji ta fito sarari. Sannan na kuma ga kallon da kowa yake bi na da shi. Sai na samu kaina da sadda kaina ƙasa, ina jin 'yan salama da nutsuwa kaɗan suna shiga ta. Ba zan iya sanin iya tsawon lokacin da na ɗauka ban yi bacci ba. Abu ɗaya na sani shine, sai da gaba ɗaya kowa ya bacci ya bani har Amma ta samu bacci, ta kuma ƙara farkawa zazzaɓin ya sauka. Ta ce na bata ruwa ta sha, na ɗauko mata. Bayan ta sha ta koma ta kwanta tana ce min, "Asiya, ki kwanta ki bacci kin ji ko?" Da kai na amsa mata. Ba domin ina jin bacci ba. A tara mata da innata nan suka kwana. Ɗakin ba zai ɗauke mu ba, ita da Adda Fati ɗakin maman boy suka kwana, tunda ita mijinta direba ne baya nan. Na san ban da ƙoƙarin ibada, ban da kamsa salawata da nake yi a kullum, amma ɓangaren dagewa sallar dare da sauran ibadu, ina da wannan raunin. Shi yasa har bacci ya ɗauke ni gabanin asuba ban iya tashi na raya wannan daren, ko da roƙon sauƙi daga wajen Allah akan halin tsaka mai wuyar da nake ciki ba, tare da fatan samun waraka ga Salisu. Ni ba ma auren nake ji ba, lafiyar Salisu ta fi damuna fiye da aurena da ni da shi. Washe gari ma abubuwan da suka faru duka ba masu daɗi ba ne, daga ire-iren mutanen da suka riƙa shigowa suna jaje ana mai da zance tare da nuna ni, da kuma watsewar da taron bikina da Salisu ya yi ba wani armashi. Ramatu ta koma gida, dama a tukur-tukur take aure. Inna Talatu kuma sabon gari take da zama. Da gida ɗaya muka zauna da su kafin yayan Ramatu ya yi gidan kanshi su koma can gaba ɗaya. Su Gambo kuwa sai yamma suka koma. Bayan sun gama ganin duk abin da ya faru, suka yi ma Amma sallama suka ƙara gaba. To gwara su sun zo ɗin ko na ganin ido ne. A gidan su babanmu su shida ne 'yan ɗaki ɗaya, huɗu sun rasu, ciki har da babanmu Alhaji Tanko. Shi ne babba, sai mahaifinmu, sai ƙaramar sa Halima, ita tana birnin Iko tana auren wani babba ne a aikin kwastam. Suna da tarin 'ya'ya da jikoki. Kaf garin Zaria da kewayenta babu wanda bai san gidan Alhaji Mamadu Kona ba. Amma an wayi gari babu mai son hulɗa da mu saboda rashi da babu, tare da tsoron kada su raɓe mu na shafa musu ɗiya, kamar yadda suka sha faɗi a kaina. A kwana uku da faruwa abin da na fita sai da na rena kaina, da kuka na dawo gida. Haka ake nuna ni dandalin matasa har da dattawa. Kemis na je siyan maganin ulsa saboda ta tasan min a kwanakin nan. Ganin kuma jikin Amma yayi sauƙi ya saka na ɗauki 1,000 cikin jarin ɗan waken da nake yi. Na je siyan magani. Har a can kemis ɗin a gaban ido na wani ya nuna ni yana faɗin, "Wannan ce mai farar ƙafa da ake magana. A aure ta a auri bala'i, an ce mijinta na farko mai kuɗi ne, amma yanzu ko keke bai da shi. Yanda ma na ji biyar ma na bashi sha'awa yanzu." Wani na gefen sai ya karɓe da faɗin, "To shi wanda aka ɗaura masa auren cikin satin nan fa, shagonsa ya ƙone ko tsinke ba a fita da shi ba. Ga karaya har guda biyu ga raunuka. Na ji ma ana magana Kano za a kai sa a yi masa ɗauri wajen miliyan 2 ake nema. Kaga shi ma ƙarshen ta sanadin jinya ya rasa komai nashi." Ina kallon cikin idanuwan matashin ya kalle ni ya tsartar da yawu yana faɗin, "Tab, irin su ai bala'i ne ga al'umma. Allah ya mana tsari da dangin tsiya." Maganin da ban karɓa ba kenan na dawo gida da kuka. Ina zuwa kuma na ƙara cin karo da wani abin takaicin. A darƙayya na samu ta zo. Ina shigowa ɗakin daidai tana ce ma Amma, "Ni fa ba wanda ya kira ni ballantana ya faɗa min abin da yake faruwa." Sai da baban su Amna ya dawo yake faɗa min a gari ya ji ana ta faɗin labarin. Da ya zo yana tambaya ta na ce ban sani ba. Amma tsakani da Allah maganar mutane akan Asiya ba canfi ba ne gaskiya. Fa duba abin da ya faru da Abubakar ga wannan ma. To ko kare arzikin babu da jinyarsa duk ita ce sila, ke ma ga naki ciwon, matsaloli sun isa ƙare mana. Ni fa matsalar ta neman shafa zaman aure na yake so yayi. Tunda har baban su Amna ya ce shi fa ya fara jin tsoro. Maman shi har magana ta taɓa min. Na ce mata ƙashin tsiyar Hasiya kaɗai ke da ita banda mu. A to, kada dalilin ta aure na ya mutu na shiga uku. Ta faɗa kai tsaye babu kuma alamun tausasawa a muryarta.
Kamewa ne a ƙofar ɗakin Amma na kasa ƙarasawa ciki. Amma na zaune kawai tana kallanta. Dukansu ba su san ina ƙofar ɗakin ina sauraron su ba. A ya ta gyara zama tana faɗin. Shine na kawo shawara amma. Me zai hana, tunda na san shi ma auren sunan shi sakakke? Saboda ba iyayen da za su bari ɗansu ya zauna da Hasiya, magana gaskiya kenan. Ki tarkata ta ki kai ta dangin ki can gada wajen Adda ta zauna. Tunda can ba wanda ya san abin da yake faruwa. Ya fi nan da labari ya gama zaga gari. A can sai ta fi samun kwanciyar hankali ta samu mijinta ta yi aure. Zai fi mata kwanciyar hankali daga ita mu amma. Amma kallon ta kawai take, idanuwanta har sun kawo ruwa. Takaici da bakin ciki sun saka ta kasa magana. Ni kuma sai na ji kamar takaicin nawa ma ya ɗauke gaba ɗaya. Hawayen da suka rage a cikin idanuwa na share, sannan na ƙaraso cikin ɗakin ina danne yanayi na. Na so na share ta ne, amma kuma san nuna mata na ji maganganun ta ya saka na kalle ta ina faɗin. Sannan Adda Rukayya. Sai yau aka zo mana? Sai ta kasa magana, daga ita amma ni suka kura ma ido suna nazarin yanayi na. Sai kawai ne murmushin ƙarfin hali kafin na ce, amma shawara Adda Rukayya ta yi, gwara na kuma wajen Adda na zauna. Tabbas zai fi min kwanciya hankali da ku kanku gaba ɗaya. Ga Habiba na san za ta kula da ke amma. Na faɗa ina kwaso jarumta ta zuwa saman fuskata. Jin kalamai na yasa Adda Rukayya ta samu ƙwarin gwiwa gyara zama tana faɗin, "A to, ni ma haka na gani. Amma kada ki ɗauki maganan nan da wata manufa. Mafita na samu ma Hasiya da mu kanmu." Sai Amma ta kauda kai kafin ta ce, "In kin ga Hasiya ta bar garin nan, to ki tabbatar ma kanki Rukayya kafa ta kafa Hasiya. Sannan kafa Habiba. Na san Fati za ta riƙa zuwa duba mu, sannan Adda ba za ta guje ni ba, sannan ba za ta kyamaci Hasiya ba. Har abada ita ɗin mafaka ce gare ni da ahalina." Magana ce ta faɗa ba masu yawa ba, amma masu harshen damu ga mai hankali. Adda Rukayya dai sai jikinta ya yi sanyi kafin ta taɓe baki ta ce, "Amma ni fa ba baƙuwar zafi ba ce, ki yi haƙuri in magana ta ta ɓata miki rai." Daga haka ta kakkaɓe jakarta ta fice, dama abin da ya kawo ta kenan. Duk yadda Amma ta zo ta fahimce yanayi na, ban ba ta dama hakan ba. Ɗakin da kakkaɓe na share, Habiba na makaranta. Bayan na gama na kwashi wankin Amma, na fita da shi na ɗaure mata. Ruwa ma almajirai na saka suka ɗibo min ruwa. Tunda bohol ɗin na ƙofar gidanmu, fitata kuma ba zai yiwu ba, saboda ko ina yi da ni ake yi, na zama abin kwatance da nunawa. Kwana 5 tsakani, Adda Fati da Ramatu suka dawo. A bakin su nake jin Salisu da gaske Kano za a kai shi asibitin da a yi mishi ɗaurin asibiti. Hankali na duk ya tashi, dama a kwanakin nan yana raina. Kamar na je asibitin na duba shi, amma ina tsoro tare da fargaban mai zuwa na zai iya haifarwa. Amma ban duba abin da zai iya zuwa ya dawo ba. Ni mara mutum magana zuwa asibitin na duba Salisu. Ita ma ta jima bata ce min komai ba, tana nazarin abin da zai faru. Amma bata min gardama ba, ta shawarci Adda Fati. Ita ma sai da ta jinjina kafin ta kalli Amma tana faɗin, "Amma, kin ga ya dace Hasiya ta je ta duba Salisu?" Amma ta ce, "Sosai ya dace, ai mijinta ne. Kuma rashin zuwan ma wata magana ne. In zai sami ki shirya har da ke aje a duba shi." Da wannan shawarar ta Amma yasa har Inna Talata da ta ji ta ce za ta je ita ma. Muka shirya tafiyar. Ban san yadda maganar ta fita har matan gidan mu suka ji ba. Sai su ma suka riƙa tsallan za su je. Sai su ma suka riƙa tsallan za su je. Na san dai bai wuce ganin abin da zai faru a can ba, amma ba magantu ba. Ramatu ta yi lafiyayyen farfesun kifinta daga gida, muka tafi da shi. Mota guda muka samu bas, tunda matan gidanmu su tara duk za su je. San ganin Salisu da halin da yake ciki, ya ɓoye tsoron da ke cikin raina. Na shirya cikin atamfa wata ja, riga da siket. Duk cikin kayan aurena da Abubakar ne, tunda lokacin akwati shida ya yi min, shaƙi da kayan alfarma. Sai na saka jan hijabi har gwiwa na. Fuska ta fa yau dama ga ta ƙarama, sai zulmi ya ƙara ƙanƙantar da ita. Bayan la'asar muka tafi, tunda lokacin Musbahu da Ramatu ta kira, ya ce ana bari a shiga. Mun shiga asibitin cika 4:40. Muna tafi tiri-tiri har emergency bayan mun tambaye sashen 'yan hatsari aka nuna mana. Duk jikina sai ya ƙara mutuwa, sai ya kasance na koma bayan ina bin tafiyar Ramatu, tamkar ni ma tsohon cikin gare ni. Ban san wanda ya hange mu cikin 'yan gidan Salisu ba, ya je ya gaya wa sauran 'yan uwan nasa da ke can wani gefe suna zaune. Mu dai muna tsaye ne, Ramatu na ƙoƙarin kiran Musbahu. Muka ji murya wani ƙanin Salisu yana faɗin, "Wa kuke nema?" Gabana sai da ya amsa ganin sa rututu, wasu ma ban san sa ba. Na san dai Salisu ba shi da mahaifiya, ta rasu. Amma suna da yawa a ɗakin su. Sannan maman shi na da abokiyar zamanta ita ma da nata gayyar. Inna Talatu ce ta sanar da shi mun zo duba Salisu ne, sai na ga sun fara kallon kallo. Kafin su yi magana sai ga Musbahu yana faɗin, "Hasiya ce da ‘yan uwanta, dama sun yi min waya za su zo duba Salisu da jiki." Sunana kaɗai da aka ambata ya rushe sauran annurinsu. Kafin ma mu yi wani motsi, wata cikin matan nan mai ƙiba da baki ƙofar emergency tana faɗin, "A'a, ku je kawai, mun gode, amma ba za ku shiga daga yatsa ku ƙarasa mana ɗan uwa ba." Inna Talatu da Adda Fati suka kalli juna kafin Inna Talatu ta tausasa murya tana faɗin, Asha, baiwa Allah, me ya kawo wannan maganar? Daga dubiya sai kuma zancen mu ƙarasa shi? Ai ba mu muka saka shi a cikin wannan halin ba, balantana kice za mu ƙarasa shi. Ta faɗa tana mai kwantar da kanta. Ba wacce ta tare ƙofar bace ta yi magana, wata mai ƙaramin jiki ce. Sai dai kallon farko za ka yi mata kasan jinin Salisu ce, domin suna kama sosai. Ta ce, ku ne sila shiga sa wannan halin mana. Tunda sila auren ƴarku ne mai ƙashin tsiya da bala'i. Ta naka samu da ɗan uwa ga kuma asarar dukiyoyin al'umma duk ta sanadin aurenta. Me za mu ce da wannan auren? Ta bakin ƙofar emergency ta ce, sai Allah ya tsine mu auren kawai za mu ce Ikilima. Sai gaba ɗaya matan gidanmu suka saka salati na jimami, har da masu gulma. Ramatu ta ji jikinta yayi sanyi. Ni take kallo amma sai na samu kaina da jin kunyarta. Kaina na ƙasa ina kallon ƙasan asibitin cikin bushewar ido da na zuciya. Adda Fati da Inna Talatu tare da Musbahu ba yadda ba su ban mu shiga ba, amma suka ƙi. Bayan kuma suna taɓa mu da mugayen maganganu, har hankulan mutane ya fara dawowa kanmu. Kallon Ramatu kawai ne ina faɗin, Ramatu, ku taho mu tafi kawai, Allah ya bashi lafiya. Ka san magana ta yi ta tsaya tana ce min, Asiya, wannan abin da na yi fa. Sai na kalli kwandon hannunta sannan na ce, ki ba Musbahu, in kuma zai zama matsala mu koma da shi. Ba ta yi musu ba ta ja Musbahu gefe ta miƙa masa kwandon hannunta bayan sun yi magana. Ina ta bata haƙuri, ta ce ba komai. Sa'ad da Fati ta yi magana, ya sa muka fito daga wajen da niyyar tafiya. Matan gidanmu suna baya suna ta gulma, dama abin da ya kawo su kenan. A haraba asibitin muka haɗu da Sahura da 'yan gidansu. Kallon kallo aka yi a tsakaninmu, an rasa mai magana. Ganin tare take da wata 'yar dattijuwar mata, Ramu take shaida min Inna Salisu ce. Ina kallon ta suka gaisa da Inna Talatu da Sa'ad da Fati cikin sakewa. Daga yanayin ta yasa na fahimci za ta yi sauƙin kai ba kamar sauran ba. Cikin fara'arta ta ce, kun samu ganin Salisun? Inna Talatu ta ce, a'a, babanmu mun gan shi ba. Cikin mamaki ta ce, a'a, kuma la'asar ai ta gota, lafiya kuwa? Adda Fati za ta yi magana Inna Talatu ta riƙe mata hannu tana faɗin, gudun fitina kawai. Ai masa sannan Allah ya bashi lafiya. Ni dai sai na samu kaina da jawo hijabi na ta sama ina rufe fuskata. Ni ma yanzu kunyar nuna fuskata nake yi ga mutane. Da gaske ni ɗin annoba ce, ko kuma na ce gobara daga kogi maganin ta sai Allah. Ina ga ta fahimci maganar Inna Talatu ya saka ta ajiyar zuciya kafin ta ce, rayuwar ce sai haƙuri, abubuwan duk sun rikice, ni na rasa ina zan kama. Ku yi haƙuri dan Allah, gobe ma za a wuce da Salisu Kano a yi masa ɗaurin asibiti. Ku yi haƙuri da duk abin da zai biyo baya dan Allah. Inna Talatu ta ce ba komai, Allah ya sa a yi asa'a. Ta amsa da amin sannan muka wuce, ita ma ta wuce. Tunda Sahura daga yadda sun yi gaba suna ta harare-harare da yada maganganu. Har muka isa gida ban tofa komai ba, duk da ana ta maida zancen a cikin motar. Amma ma Adda Fati ta zayyane mata komai, ta sauke numfashi kafin ta ce, Allah ya kyauta. Kowa jiki ba daɗi, haka Ramatu ta tafi tana ƙara bani baki. Na ce mata ba komai. Inna Talatu ce sai dare ta tafi gida. Adda Fati kuma mijinta ya zo ɗaukar ta bayan ya shigo ya gaida amma. Sai ya bata 1000. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe sai ga Musbahu abokin Salisu ya yi sallama da ni a ƙofar gida. Dama tun da ji an ce Musbahu na kira na, na saka faruwa abubuwa biyu zuwa gare ni. Ina fita ko ɗayan da na saka ya faru. Takarda ya miƙo min cikin sanyin jiki na saka hannu na karɓa. Tun kafin na buɗe na san me ke ciki. Ba wannan ne karo na farko da na taɓa amsa irin ta ba. Ƙarfin hali na Musbahu ya gani ya sa ya ce, ki haƙuri Hasiya, ki haƙuri, iya shi kawai zan iya ce miki. Amma ki sani Salisu ba shi da laifi har ga Allah. Bin ƙarfinsa a kai. Murmushi ne mai ciwo kafin na ce, ba komai Musbahu, a gaishe shi, Allah ya ba shi lafiya. Ya amsa da amin kafin ya ce, yanzu za mu ɗauki hanyar Kano. Na jinjina kai ina musu fatan sauka lafiya. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Ku ci da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ci ta yi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.